An fara binciken sojojin da suka yi yunƙurin kifar da gwamnatin Tinubu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan tasha mai albarka ta AA Boka TV. Idan kuka fara ziyartar mu a cikin wannan tasha mai albarka, ku danna subscribe da ƙararrawar sanarwa. A yau ne aka tashi da waɗansu labari rumors da suke yawo a kafafen sada zumunta na Najeriya, inda ake zargin cewa an yi yunƙurin kifar da gwamnatin APC tun daga sama har ƙasa, a wani yunƙuri da sojoji suka yi na yin coup, ma'ana juyin mulki kenan. Duk da dai akwai rundunar soja ta ƙasa ta musanta yunƙurin juyin mulkin, amma kuma sai ga manyan kafafen sada zumunta irin kafafen gidajen talabishin da kuma jaridu inda suka rawaito cewa, kamar jaridar RFI Hausa ta rawaito cewa an fara binciken sojojin da suka yi yunƙurin kifar da gwamnatin Tinubu. Rundunar sojan Najeriya ta kafa wani kwamiti da zai binciki wasu jami'anta guda 20 da ake tsare bisa zargin yunƙurin kifar da gwamnatin shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu. Wata majiyar soji da ke da masaniya kan lamarin ta shaidawa jaridar Premium Times cewa wannan labarin gaskiya ne, kuma al'amarin ya faru ne ƙarshen watan Satumba. Majiyar ta ce ana zargin jami'an da shirya zubar da jini a juyin mulkin, kasancewar akwai sunayen wasu manyan jami'an gwamnati da aka shirya yi wa kisan gilla. Waɗanda ake zargin dai bayanai sun tabbatar da cewa sun tsayar da ranar da za su kifar da gwamnatin farar hula yayin da suke tuntuɓar juna akai-akai. Yunƙurin juyin mulkin ya haifar da firgici a tsakanin manyan jami'an gwamnati bayan da aka fallasa shi, saboda babban hafsan sojan Najeriya Christopher Musa ya musanta hakan. Babban hafsan sojan ƙasar ya sha ba wa gwamnatin Najeriya tabbacin goyon baya sojojin gwamnati. Saboda haɗuwar wannan labari, gwamnatin ta soke faretin ranar 'yancin kai na ranar 1 ga watan Oktoba, kasancewa bikin sojoji ne ke jan ragamarsa. Majiyar ta ƙara da cewa rundunar ta kafa wani kwamitin bincike da zai bibiyi abin da hukumar suka bayyana a matsayin rashin ɗa'a da kuma saɓa ƙa'idojin aiki. Wata majiya ta ce kwamitin ya shafe makon da ya gabata yana zaman bibiyar al'amarin, amma har yanzu ba a san inda ya yi wannan zama ba. Duk da dai cewa hedikwatar tsaro ba ta tabbatar da yunƙurin juyin mulkin kai tsaye ba, amma kakakinta Birgediya Janar Tukur Gusau a ranar 4 ga watan Oktoba ya ce ana binciken wasu sojoji 16 kan rashin ɗa'a da kuma saɓa ƙa'idojin aiki. Sai dai rundunar hedikwatar tsaron Najeriya ta fitar da yammacin ranar Asabar ta bakin kakakinta Birgediya Gusau ta ce raɗe-raɗin juyin mulkin da ake ta yamaɗiɗi ba gaskiya ba ne. Haka dai lamarin yake a kafafen sada zumunta na Najeriya, inda mutane suke ci gaba da tofa albarkacin bakinsu. Kuna tare da tashar AA Boka. Idan kuka fara ziyartar mu, ku danna subscribe da ƙararrawar sanarwa. Mun gode.